أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka yake.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة المسلمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abdullah, ka kashe wayannan duka. Wato yau shine ranar 24 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Wato yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Dankama, mun kuma bakunci su ɗan uwa Malam Lawan da sauran muminai baki ɗaya. Kuma tafsirin da suke yi na magriba da isha'i, wanda shi Malam Lawan Dankama yake gabatarwa, ya ce yana buƙatar mu gabatar da shi, domin muna kan hanyar mu ne ta zuwa wurin wa'azi da za a yi Wakili in Allah ya yarda, garin Wakili, kuma muna tare da wakilanmu da mu kanmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, wa kafa billahi wakila. To, za mu tashi inda suka tsaya. Sun kwana kan kamar yadda suka gaya mana, wani qallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda haka kenan za a tashi walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, kamar yadda Allah ma ya karanta mana. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗin kangarewa ce ta al'umma. Ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, in ka ce al mala'ikata takwas ne cikin Qur'ani. Ya ce da za mu saukar masu da mala'ika, wa kallamahumul mauta, matattu su yi magana da su, a tado matacce yayi bayani ya ce wallahi abun nan gaske ne, dan ni yanzu haka daga lahira nake, kun ganni ko tsanewa ban yi ba. Kai wa hasharna alaihim, a taro masu kulla shay'in, komai da komai, kibalan, gaba da gaba. Allah ce ma kanu li yu'minu, ba za su yi imani ba fa illa ayyasha Allah, haka Allah ya so da su. Walakin na aksarahum yajhaluna, sai dai yawancin mutane suna jahilta yadda lamari yake. A wata qira'a kulla shay'in qubulan, a wata qira'a kuma kulla shay'in qibalan, duk ma'ana ɗaya ce, wato gaba da gaba. Kulla kuma bai ce kullu ba, bai ce kulli ba, na'in ne guda 51 cikin Qur'ani. Yace yaya?
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Waƙafi ɗaya.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, waƙa zalika, kamar haka, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Haka muka sanya ga kowane annabi yana da makiya na shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Dalilin faɗin gaskiyan manzanni suna da makiya. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gururan. Allah ce sashen mutane suna ma junansu wahayi na zukhrufal qawli, ƙawatacciyar magana, gururan ta rudi, sai a samu wani sharri a lafta ma mai wa'azi, sharrin ya ta yawo kuma ƙarya ne duka, ba a komai ba. Zukurufal qawli, ƙawatattan magana, ko kuma a ɗauko wani tarihi na ƙarya a cusa shi cikin addini. Tarihin kaji an mai uwa, an mai uba, an mai uwa, an mai makarbiya. A shirya tarihin kaji shi ɗoɗar, kaji kamar in ka fidda tarihin ma ayar ba za ta fassaru ba. Shine zukurufal qawli, ƙawatattan magana, gururan ta rudi. A ce ma ai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi manzo ne, mutane suka kiya, ya ce yanzu in na kira damo yankakke yayi imani za ku yadda ni manzo ne? Sai aka kira yankakken damo, wai ya zo wajen manzon Allah ya ba da shaida ya ce ashhadu aba alga ta mana. Yanzu di yawan ayoyin Qur'ani ba su ishe ka imani ba, sharrin ya wuce mutum har damo ya kamai cewa ake fa damo sarkin haƙuri. Yanzu shi ma bai tsira daga sharrin ka ba.
Allah ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so su da shiga aljanna, ma fa'aluhu, da ba su aikata ba shi ba, shine fa'aluhu gidan biyar. Kaji an ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, akwai kuma walau sha'a Allahu ma fa'aluhu, akwai kanu la yatanahuna an munkarin, akwai fa'aluhu, akwai kulli shay'in fa'aluhu fi zubur, yana nan duk cikin Qur'ani, a bincika. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fazarhum kabasu ma yaftarun, da abin da suke kirkirawa. Yace yayi.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce wannan ƙawatattan magana da suke yi ta rudi, wali tasgha ilaihi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirati, dan zukatan waɗanda ba sa yin imani da lahira, wali tasgha ilaihi, dan ta karkata ga wannan ƙawatattan magana su zo su karyata Qur'ani. Tasga, shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa matan annabi, ya ce to duk in kuka sake kuka ƙara aikata haka, to in ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukuma, zukatanku sun karkata. Shi yasa aka ce to wali tasga ilayhi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirati wali yardahu, dan su yadda da wannan mugun tarihi, wali yaqtarifu, dan su kamfato ma hum muqtarifun, abin da suke kamfatowa na ƙarya. Yace
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
kaji Qur'ani.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Annabi mai tsira da aminci ya ce yanzu afallahi, yanzu wani Allah, abtaghi hakaman, zan nema maku matsayin mai yanka hukunci, wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassalan, alhali shi Allah shi ya san kan maku da wannan littafi mufassalan, a rarrabe daki daki. Yanzu wani Allah kuke so kuma in ce ya kirkiro wani abu daban? Wallazina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba littafi, ya'lamuna, suna sani, annahu munzalun min rabbika, lalle saukakke ne daga wurin Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Aka ce bil haqqi cikin Qur'ani awwin ne guda 76. Yace fala takun, kakka kasance, minal mumtarina, daga cikin masu kokonto. Wa tammat
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Kaji as-sami'ul alim guda 15 yakun cikin Qur'ani. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun cika, sidikan, wajen gaskiya, wa adalan, da kuma adalci. Don haka in ana neman gaskiya da adalci, Allah ce kalmomin Ubangiji sun isa. Ko da cikin littafinka ka faɗi gaskiya, ka yi adalci, to ai ta riga ta cika. Wa tammar kalimatu rabbika. Kamar jarka ce tana cin lita 50, sai aka sa lita 50, kai kuma sai ka zo da wata lita 100 za ka ƙara cikin wannan jarkai, ai ta riga ta cika, in ka zuba ma zubewa za ta yi. Ina fata an gane. To da gaskiya da adalci ko ka yi su a littafinka, Allah ce ai an riga an cika, ai naka sai zuddawa. Da gaskiyar taka da adalcin da kai duka ba mu buƙata. Sai ya ce la mubaddila, babu canji, li kalimatihi, ga kalmomin Allah, wa huwa samiu, Allah shine mai ji, al-alim, shi an masani. Wa in tudi aksara
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
inhum Ahsanta, shukran, barakallahu fik malam Salihu Alaramma. Yace wa in tudi aksara man fil ardi, idan ka bi mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillahi, ɓadda ka za su ka bar hanyar Allah. Kenan ba a la'akari da yawa, ka ci ka san akwai ɗan inna rididi, shi ina taro take mu bi, shi inda yahi yawan jama'a yake lissafi da shi. Aiko ka ɗaure karen karana. Don yanzu idan za a yi musabaka ta karatun Qur'ani kuma aka ce za a yi ƙwallon duniya, da inda ake World Cup ƙwallon duniya da wurin musabaka, ina fi yawan jama'a? Eh, wurin ƙwallo ya fi. To sai ka ce min ƙwallo ce gaskiya, Qur'ani ƙarya, tunda can ya hi jama'a. Dan haka kenan Allah yana gaya maka ai wa in tudi aksara man fil ardi, in zaka bi mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, fadda ka za su yi gabarin hanyar Allah. In yattabi'una, babu abin da suke bi, illa dhanna, sai dai zato, wa inhum illa yakhrusuna, babu abin da suke sai kirkirin ƙarya. Yace
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa alamu, shine mafi sani, man yadhillu an sabilihi, ga wanda yake bacewa ga barin tafarkin Allah din, wa Huwa a'lamu, shine mafi sani, bil muhtadin, da shiryayyu.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ya ce fakulu, ku ci, min ma zukira smullahi alaihi, abin da aka ambaci sunan Allah wajen yanka shi, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in dai da ayoyin Allah kuke yin imani.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum, ina hujjakum, me dalilin ku, Allah ta akulu, da ba za ku ci, min ma zukira smullahi alaihi, abin da aka ambaci sunan Allah wurin yanka shi ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Allah ya rarrabe maku dalla dalla abin da ya haramta maku, illa madturirtum ilaihi, sai dai abin da aka buƙatar da ku ta tilas akan shi, shine famanudurra ghaira bagin, ya zama kana cikin halin tafiya, halin matsi, baka samu wani abinci wanda aka yanka ba. Allah ce in ka ga naman ko da mushe ne zaka iya ci dan ka tsira da rayuwarka, amma in ka zo kuma ba za ka mata da magana ba. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa inna kasiran, lallai da yawa daga cikin mutane, la yadhalluna ahwa'ahum bi ghairi ilmin, bi ahwa'ihim ba, lallai da yawa daga cikin mutane suna ɓadda, wato suna bacewa ne da son rayukansu, bi ghairi ilmin, saboda jahilci. Inna rabbaka huwa alam bil mu'tadin, lallai Ubangijinka shine mafi sani da masu ƙetare iyaka.
وذروا ظاهر الاسم وباطنه إن الذين يكسبون الاسم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah ya ce wazaru zahiral ismi wa batina. Kaji fa, kaji wani ana cewa wazarul bai'a ko, sai Allah mai girma da kake ce to wazaru zahiral ismi wa batina. Yace innal ladhina yaksibuna al isma, lalle waɗanda suke yaksibuna al isma, suke aikata miyagun ayyuka, to za a sakanka musu da abin da suka kasance suna kamfatowa na laifi. Sai Allah ya ƙara tambaya wala takulu min malami.
Ai ba fasara mazaru ɗin ba.
Yawwa, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wazaru zahiral ismi wa baɗina. In aka ce zahiral ismi, laihi da wanda mutum zai yi kowa yana kallonsa. Baɗina kuma laihin da zaka je ka ɓoye daga kai sai Allah. To Allah yana kiran mutane da laihin bayyane wanda kowa ya sani da na ɓoye, to mutumin kirki ya bashi. Bari ganin cewa duk duniya ba wanda ya ganka, Allah ya gani, kuma lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. Dan haka kenan ko duk duniya ba wanda ya ganka, Allah ya gani kuma an rubuta kuma za a yi maka hisabi a kansa. Sai ya ce innal ladzina yaksibuna al-isma, lalle waɗanda suke aikata mugun aiki, sai ji zauna za a sakan ka musu bima kanu yaqtarifuna, da abin da suke kamfatowa na laifi. Yace yaya?
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah ce wala ta'kulu, kakkuci, mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, abin da ba ambaci sunan Allah wurin yanka shi ba, wa innahu la fisqun, domin fasikanci ne. Wa inna shayatin, lalle shaydanu, la yuhuna ila awliyaihim, suna wa masoyansu wahayi, li yujadilukum, don su yi maku jayayya. Haka kawai mutum shi kadai, yadda in ka tashi da daddare kake ɗauko Qur'ani kana nazarin ka gane hukuncin Allah ka aikata ka samu lada wurin Allah, to haka wani kuma zai tashi da daddare yana binciko ina zai ga kuskuren Qur'ani don ya ƙure mai bin Qur'ani. Zai ɓata dare ya ƙi bacci yana binciko wasu ayoyi, yana so ya gano inda zai tare ka ka gaza mahita. Shi kuskuren Qur'anin zai kwana yana nema. Ka ji lalataccewa. Ya hana idon shi bacci, so yake ya gano ina ne take da wani harshen damo don ya samu mai bin Qur'ani ya turke shi ya ce to ga Qur'anin bai warware. Yana so ya faɗi ga inda gaskiya take can tsagwaron ta littafin mutum. Allah shi kare mu. A in Allah ya riga ya zai mutum dan wuta ba yadda ka iya da shi. Sai Allah mai girma, amma ka ɓata lokaci wai kana neman kuskuren Allah wanda ya yi ka.
Hadarin ba ne.
Hadarin ba ƙarami ba ne. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa inna shayatin kinan la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydanu suna wa masoyansu wahayi dan su yi maku jayayya. Wa in ata'tumuhum, lalle in kuka yi masu da'a, innakum la mushrikuna, kun zan mushrikai. Aw man kiyana.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ce awa man kana mayyitan, shin wanda ya kasance maitan, in aka ce maitan mushe, mayyitan kuma wanda zai mutu nan gaba bai riga ya mutu ba. In aka ce maitan kuma mushe wanda har ma ya riga ya mutu. Shi yasa suka ce innaka mayyitun, ba su ce innaka maitan ba. Innaka mayyitun zaka mutu ai. Wa innahum mayyituna, su ma mi mutuwar za su yi. Shi yasa can kuma sai aka ce wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka, ba a ce mayyitatan ba, ina fata an gane. To shine aka ce awa man kana a wata qira'a maitan, a wata kuma mayyitan. Shi wanda ya kasance matacce, fa ahyaynahu sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran muka sanya mashi haske. Shine mutumin da ya zama bai san gabas ba bai san yamma ba, sai Allah ya fahimtar da shi addini ya gane. Waja'alna lahu nuran muka sanya mashi haske, kuma yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da hasken cikin mutane, shine yayi ilimin addini kuma yake aiki da ilimin. Kamar masaluhu fi zulumati, zai yi daidai da wanda yake cikin dubbai na jahilci, laysa bi kharijin minha, bai zama mai fita daga cikin wannan duhun ba. Allah ce kazalika kamar haka zuyyina muke kawatawa lil kafirin ga kafirai ma kanu ya amaluna abin da suke aikatawa. Yace
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wa kazalika Allah ya ce kamar haka ja'alna fi kulli qaryatin muke sanya ga kowace alƙarya akabira kan me ɗaya, can me ɗaya. Yace akabira mujrimi ha, zaka samu manyan garin su ne munafukan ciki. Liyam kurubiya don su yi makirci a ciki. Saboda haka zaka samu yawancin garuruwa sai ka samu manyan garin ana ta kulle kulle da su. Don haka sai dai waɗanda Allah ya kare. Akwai ɗaiɗai waɗanda Allah yake zaɓa mutanen kirki, amma yawanci wani in Allah ya bashi dama maimakon ya yi aiki da ita ta hanyar alkhairi sai kuma ya aiki da ita wajen sharri.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya yaba mutanen ƙwarai, ya ce akwai mutanen kirki su ne allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Akwai waɗanda in makkannahum fil ardi, idan muka ba su matsayi a bayan ƙasa suka zama su ne masu faɗa a ji, aqamu salata wa atu zakata, za a samu garin ba a wasa da addini. Wa amaru bil ma'ruf, za a samu sun yi horo da abu mai kyau, wa nahaw 'anil munkari kuma sun hani ga mummunan aiki, walillahi aqibatul umur. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma yamkuruna, makircin da suke bai komawa kowa illa bi anfusihim, yana komawa kan kawunan su ne. Wa ma yashuruna, amma ba sa jin haka a jikin su.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله.
Kura kura guda takwas.
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Ya ce yaya?
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Saka da alkhairi ma sani. Ya ce Malam Inga, na ji magana Malam Inga ko? Allah shi gafarta Malam Inga. Sannu da ƙoƙari. Sannu da ƙoƙari Malam Inga. Sannu sannu. Ya ce wa idza ja'atkum ayatun, idan aya ta zo masu kalo sai su ce lan nu'mina, mu ba za mu yi imani ba hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah, sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba annabawan baya. Shine idan manzon Allah ya sai su ce to Annabi Musa ya zo da sanda, ya zo da farin hannu, ya zo da mu'jiza aljarada wal qummala wad dafadiya, kai ina naka? Salihu ya zo da taguwa, kai ina taka? Sai Allah mai girma ɗaukaka ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu zalati. Allah shine mafi sanin inda yake sanya sakonnin shi. Saboda haka shi mu'jiza annabi ita ce Qur'ani, wanda ya ce bai isa ba to ya kawo kamar shi.
Gaskiya ne.
Sai sauran annabawa akan bambanta littafin su daban, mu'jizar su daban. Shi kuma annabi sai aka dunkule littafin nasa shine mu'jizarsa. Allah ce sai yusibul ladzina ajramu, da sannu zai samu miyagun bayi. Me zai samu su? Sagarun, kaskanci inda Allah, daga wurin Allah, wa azabun shadidun, da kuma azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda abin da suke na makirci. Yace
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah ce faman yuridillahu, wanda Allah ya nufin an yahdiyahu, ya shiryar da shi, ya shurah sadrahu lil islam, zai yaye ƙirjin shi da musulunci. Da an ce Allah ya faɗa abu sai ji ya natsu, sai ji ya yadda. Da an ce ga doka daga Allah sai ji abu ya masa. Wa man yurid, duk wanda Allah ya nufin an yudillahu, ya basai, ya ji ala sadrahu, zai sanya ƙirjinsa rayyikan mai dayyikan mai ƙunci, harjan mai damuwa. Idan aka faɗi doka Allah sai ya ji ransa ya takura, ka annama yas'adu fis sama, kama wanda yake takawa yana yin hawa zai hau sama. Idan kana hawa zaka ji lumfashinka ya dawo sama sama, zaka ji mutum yana haki. To haka idan ka ce ma wani Allah ne ya faɗa, ka ce kai Sahihul Bukhari da Muslim da Qawaidi da Akhdari da Ishimawi da Izziya da Risala uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da karta, kaga Qur'ani shine gaskiya. Take zai ka jiransa ya ɓaci, yana mazure yana cewa ya za ka ta manzo, kaji na huɗu sunan manzo, ni Buhari na ce ƙarya yake, Muslim na ce ƙarya yake, annabi kuma shi ya kawo Qur'ani. In ba sharrin ka ba, me ya haɗa Buhari da annabi? Me ya haɗa Muslim da annabi? Dan ɗaukar saboda sharri ina da baki, wallahi ba kai zaka yi man sharri ba. Buhari na ce yayi ƙarya da Muslim da Qawaidi da Ishmawi da Izziya da Risala, amma annabi Muhammadu gaskiya ne, shi ya kawo Qur'ani. In ga yadda za ka yi man sharri. Sai Allah ce kazalika yaj'alu Allahu rijsa, haka Allah yake sa datti alal ladzina la yu'minuna, ga waɗanda ba sa imani. Shekara 14 da ta wuce ba mun zo dan kamar nan, ka sani baka ji sauƙi ba, yi imani ka zanna lafiya. To muna nan da zahin ya.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Qad fassalna.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Allah ce wa haza siratu rabbika, wannan Qur'ani shine titin ubangijinka, mustaqiman mai kakke, kama shi ka zanna lafiya. Kada fassalna al-ayati, Allah ce mun rarrabe ayoyi qaumi yazzakaruna, ga mutanen da suke wa'azuwa. To mutanen dan kamar muna fata Allah shi taimake mu, Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka alhamdulillah rabbi, mu kuma mun kai rubu. Muna fata Allah shi taimake mu. Saboda haka tafsiri an yi na rubu an gama, istighfari da salatin annabi amana.